Na farko dai akwai sharifai a cikin birni, amma a ƙaramar hukumar Ungogo ma akwai unguwar sharifai. Akwai wasu wuraren unguwar sharifai saboda jinin manzon Allah. To yanzu garin da ya kafi da haka, haka fito daga bayan tsageranci ka ce ka za ka koya musu ƙauna Ahlul Baiti. To arziki ne a inda suke sauka. Kamar yadda aka isar musu da duk wani makiyinsu, an isar musu da duk wata musiba za ta same su ba. Haka duk wanda yake son Shehu Tijjani, in dai da gaske kake son Shehu Tijjani da gaske, to Allah zai isar maka daga makiyanka. Kuma mun ga waɗanda duk suka yi haushin ba su wanye lafiya ba, wanda duk suka yi haushin ba su wanye lafiya ba. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama Shehu Tijjani. Har yanzu magana muke akan lamanoni da manzo Allah ya Shehu Tijjani Abul Abbas. Mun faɗa, mun sake faɗa, a rubuce abin yake duk ga littattafan nan. Annabi ya lamunci yana ibanci Shehu Tijjani a cikin damuwar sahabban Shehu Tijjani a nan duniya da lahira, ko a tambaya a kabari, ko a magagin mutuwa. Duk annabi ya ce na lamunce mutanen ka saboda kai. Wato a kabarin ma za ta tambaya sai annabi ya ce wannan na Shehu Tijjani ne. Kwanan nan Malam Kabiru Umar Zango yana bayani, dama ya gaya mu, yace sanda suka zo gyaran makabartar Shehu Man Tijjani, tunda a nan suke aiki a baya, yace da suka zo gyara da ruwa ya yi barna a kabarurruka, sai da suka gyara kwanciyar mamata 'yan Tijjaniya mutum 120, likkafaninsu ma bai canza ba. Kuma wani ya shafe shekara 30 da rasuwa, wani ya shafe shekara 20, wani ya shafe shekara 40 da rasuwa, likkafaninsu ma bai canja ba. Ka ce wannan tafarkin zan bari, me ka kawo min da za ka ban canji? Malam Kabiru Umar Zango yana nan a raye. Shi ba tsoho bane amma ba matashi bane. Eh, ya sha miya da yawa. Yawa, ba tsoho bane can kuma ba matashi bane ba. Su suke gyaran makabarta ta nan kyan tare da dukkanin sauran makabartun da ake binne al'umman mu, hakan suke. Mutum ya shekara 40, 50 da rasuwa, a zo ruwa zai ci kabarinsa, a ɗauko shi a gyara kabarin a mai shekara 50 da mutuwa ko shekara 40 ko 30, ka ce min ai tafarkin da yake ba na daidai ba ne. Kai ne ba daidai ba, kai ne baka fahimta daidai ba. To abin da ake so, hanyar tunda tana da tsada, to sai ta gamu da ƙalubale kuwa. Duk abin da yake da ƙalubale to ya gamu da cece kuce. Yanzu idan kana ganin kana zaune lafiya, babu wanda ya san baka da wasu yan adawa a fili, ka fito takarar shugaban kasa ko ciya kai ko na ciya ma local gama, yanzu zaka ji tonan silili. Yanzu zaka ji tonan silili saboda ka fito wai a zahiri kana neman wani abu. Saboda haka wannan tafiya ce wadda sai mun yi taka tsantsan. Akwai iblisai da shaidanu wanda suke dannowa ta cikinta saboda arzikinta. Shehu Dahiru Usman Bauchi kullum yana cewa shi gidan da dukiya yake ainihin barawa yake hari, ko gidan da dukiya take ainihin barawa yake hari. Inda ba komai, me zai zo yayi? Me zai zo yayi? Ba abin da zai zo yayi. Saboda haka ya hattara, lamana ce. Wato yake cewa kamar yadda aka lamince adawar masu adawa su yi a wato takalaba a ada'un alaihi li hubbikum fashattit lahum shamlan li jama'a shamluhu, ko tahawala abana'ul bagaya makidatan likadimi khairul khalqi la habbaza makara mashawwaftaru bal zakarafu fi namimatan wa rabbi bi fadlin minhu yulil ila qahara. Yace abana'ul bagaya, 'ya'yan fata suna ta ƙoƙarin sai sun mun makida ga hadimin nan na manzan Allah. Wannan makida ta su babu, ba a tanka ba, babu rabauta. Tir da wannan makida ta su. Sun yi kai kawo cikin dare da rana, sun yi kage, amma yanzu kagen ya koma kansu. To Allah ya isar lamanar manzan Allah ga duk makiya da duk masubobi da duk wanda ya so Shehu Tijjani da gaskiya. Kai, Shehu Tijjani yana kariya ga duk wanda ya je makwabtace shi. Ka fake da makwabtakan Shehu Tijjani da soyayya, ka tsira daga dukkanin wato bala'o'i da dukkanin musiba. Manzo Allah ya lamunce masa damuwar masoyansa duniya da lahira, ya lamunce masa zai ba mala'ikun nan na kabari wannan tambaya ce ai khadimi wa ma yus'alul abdu fil qabri an kumu fa qul khadimi wa shifali bika izu. Abinda Shehu Ibrahim yake roƙa a can cewa in an tambayi mutum a kabari, kamar yadda hadisin Imam al-Bukhari ya fitar cewa duk wanda ya rasu an binne shi a cikin kabari, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a kawo a tambayi na kabarin, ma taqulu fi hadha rajuli, me kake faɗa akan wannan mutum? To shine Shehu Ibrahim a wannan hadisi yake cewa ma ma yusu'alul abdi fil qabri ankum, duk lokacin da za a tambayi bawan nan akan lamarin ku a kabari, fa qul khadimi ya rasulullah, ka ce ni hadimin ka ne. To ashe Ibrahim wannan tasirin hasili ba Shehu Ibrahim ba, almajirin almajiri na kasan kasa mason Shehu Tijani. Manzo Allah ya lamunce Shehu Tijani ce wannan tambayar da za a kabari na lamunce, zan ba da amsa. Mala'ikun zan gaya musu wannan nawa ne, zan gaya musu wannan nawa ne. Ita ku tambayar kabari aya kwaita, wanda ya shakkata ya karyata Annabi Muhammadu, Allah ya kare mu. Kuma zan lamunce musu magagin mutuwa. Tijanawa da yawan zo mutuwa a nitse, a nitse suke tafiya, saboda sun ginu da la ilaha illallah. An cewa Shehu Tijani a hadara ta gaib, wannan baiwar mu ce, wannan baiwar mu ce. Ina ce halara ta gaib, halara ta gaib abin da ake kira, akwai abin da ake kira hatifi, ka ji magana ba daga sama ba daga ƙasa ba, kuma ta me kai ce wannan maganar. To haka shi da Shehu Tijani, wannan fa abin da muka baka baiwan mu ce, kamar yanda aka gaya Annabi Dawud haza ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. To an gaya Shehu Tijani irin wannan baiwa da falala, wannan mun baka, ka ba wanda ya zo nema, ka ba wanda ka so, wanda baka so ba ƙyale shi. Shine wa ahlu zamani kullum fa zaraqiyan kenan. Mun gode wa Allah. Yawa Allah ya ƙara yadda ga Annabi Dawud, Allah ya ƙara tasalimi gare shi. Kuma Allah ya ba Shehu Tijjani ceton al'ummar ƙarninsa, shekara 100 kenan a ƙarninsa, har da ƙarin shekara 20 bayan ya yi wafati. Wanda ya bi tafarkin, wanda ya sallama iyadda. Kaji a aljanna maɗaukakiya zai samu cikakken matsayi, matsayi kamar yadda Annabi Musa yake fatan ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah. Kaga Annabi Musa annabi ne, manzo ne, yana daga cikin ulul azmi, kuma kalimullahi ne, amma fata yake ina ma ya zama ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah tun a duniya, saboda su al'umman manzan Allah matsayinsu na daban ne, matsayin al'umman manzan Allah na daban ne. To a aljanna Shehu Tijjani Balaba zai samu matsayai matsayi matsayi, har ma annabawa su dinga burin ina ma sun kai wannan matsayin. Amma hadisin manzo Allah ya ce a lahira akwai mutanen da za su tattaru, annabawa da shahidai da siddiƙai suna burin ina ma matsayin su ne. Aka tambayi manzo Allah su waye wannan, ya ce su wasu mutane ne daga nawazi'ul qaba'il suke haɗuwa a Allah, suke rabuwa a Allah. Wannan duka irin waɗannan maganganun suna nan a cikin hadisan manzo Allah. Shi a cikin maganganun da ake bara babu wani abun da ba shi da asasi a cikin kitabu wa sunna. Za a yi kira a filin kiyama a ce ku ahlu la ilaha illallah, ku yan ɗariƙa wannan shugaban ku ne, ku waliye wannan shugaban ku ne, wannan shine mai muku madadi, yana kan babban dandamali, yana kan babban dandamali lamana da manzo Allah ya masa. A filin kiyama ma sai an gane Shehu Tijani yana da matsayi. Kai falalar Shehu Tijani Abul Abbas ka kudure shi kaman ranar hantsi yake, sauran waliyai kuma kaman taurari suke. Yan uwa za mu tsaya ana. Na ga lokaci yana kallon mu. A cikin wannan halka mai suna ta cikin Maulidin Abul Abbas, ran Asabar za mu dora a kanta, saboda gobe akwai halkar da ake wadda ta mintoci ce ita insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kuma muna faɗan lambar mu saboda wani a cikin maganganun da muke, musamman 'yan uwa, 'yan uwa namu na ciki, mun fi lura da wa'anzir ashira ta kal aqrabiyin, mun fi lura da alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Wannan ayoyi guda biyu, wa anzir ashira ta kal aqrabin, asalin ta dai manzo Allah ya ga abu ƴan uwansa na jini ko, to tana nan ila mil qiyamati. Cewa na jikinka yanzu mu abin da yake damun mu, wanda suke intisabi da cewa a cikin mu suke, a cikin mu suke, su ne babban abin kula tukuna. Ai su suke jangolo wasu abubuwan. Yawa na waje da ya nesa ya ce baya yin ka, ai ka san kowa ya shi. Amma na cikin ka da zai sa rigar ka ya zo ya ce wai haka jagoran ka suke, ai ya zalunce ka. To wa anzir ashira ta kala qarabina, wannan ayar da ayar da take cewa alaikum anfusakum, anfusakum kai kanka ake nufi da ni kaina da kuma ku, la yadurrukum man dalla idza tadaitu. Yanzu ina fa'ida a dinga cewa yan Tijaniya ne kuma su yi abin da kwata kwata Shehu Tijani bai san wannan abin ba.
Bai yadda da shi ba, saboda shi fa da umarnin manzo Allah yake ma magana. To wannan shi sa kaga muna yawan maganganu, muna yawan magana, kuma ba za mu daina ba. A haka muke. Kuma alhamdulillah mu laya tana kyan rufi, domin duk matashin da ya zo iyadda muka gaya masa cike lafiya baka lafiya, wallahi ko kaɗan ba farin ciki muke don mun gaya wa matashi gaskiyar da muka fahimta, kuma ya bijire ya tafi ya ce zai ɗauko wani ya je ita gayyace gayyace, kamar Abu Amir Arrahibi lokacin da manzo Allah ya zo Madina. Ka san Abu Amir Arrahibi shi ya yi itirari ga manzo Allah, shi yana ganin kamar shine ma annabi. Ya zo ya mummunan fata ga annabi, ya dinga gayyato inda za wai a taɗe musulunci, daga ƙarshe mutuwa wulaƙanci. To da yawa wanda ya zo gaya masa gaskiyar hanyar sai ya tafi gayyace gayyace. Wace gayyace gayyace ne ba mu gani ba? A gayyato wannan, a je gurin wannan, a ɓuya. Wani a ɗaki zai sa kai isa ma barna, ni kuma a fitowa ne media, ni fitowa ne media. Shi kuma wani ya sa ka a ɗaki ya gaya ma barna, ya fito ya faɗa shi ma in ya isa. Eh, shi ma ya fito ya faɗa, ya fito media, ya fito dandalin Shura TV ya wannan ka takwarar da ya gaya maka, ko ya fito nasa channel ɗin. Ai a yanzu duk abin da kai ana ganin ka. Ko wancan bawan Allah lokacin da aka ɗau wannan bidiyo na farko, da bakinsa yake bai san sanda aka ɗauka ba. Na yi magana wannan. To na biyu kuma fa, na gurin filin, na biyu fa na gurin filin da aka yi hira da shi ga 'yan jarida, nan ma bai sanin ba. Kaga tufka da warwara ce ta. Saboda haka wajibi ne, wajibi ne mu dai mun ɗora wa kanmu wannan. Za mu ci gaba da magana, ba ma neman yawa, ba ma neman mima ƙarya don ka so mu, ba za mu ma ƙarya don ka so mu ba. Mu ba taron tawaga ne, jama'a ne a gaban ba. Wallahi al'ummar da suke sauraron mu yanzu a duniya na ta maliki yawmiddini, wallahi ta isa, ba sai ta zo gaban mu ba. Zamani fa ya canza, ciniki a sama ake, ba ciniki a intanet. Ana cinikin kaza, ana cinikin kaza, ana cinikin kaza. In ka san ka kware a intanet, ai mai kuɗi za ka zama ba garin fakka ba ma. Eh, to haka karatun addinin yake a yanzu. Dole ne al'umman mu su fito su gaya wa matasa da suke sha'awar tafiyar nan, wannan ita ce hanyar ɗariƙar Tijjaniya, ba kwashe-kwashe ba. Ni ba na yarda da kwashe-kwashe. Eh, shi yasa ba na lallamin wane in ce dole sai ka zo mun tafi. Ba zan yarda ba wallahi. Kuma ko maulidinka na zo, in na ga za ku irin wannan taɓargazozi, in ma ka zurfafa na zo ɗin, to ban nema barin makauniya kai ka jawo. Allah wallahi, in na ganka ka zo da rigar za ka yi barna da sunan Shehu Ibrahim, cewa zan ce ma ba haka Shehu Ibrahim yake ba. In za ka yi barna da sunan Shehu, zan ce ba haka yake ba. In za ka yi barna da cewar wani abu ka danganta ma Allah, wala ba za mu yadda ba. Daga nan kakka sake kirawo ni, dan ni ba kira kalan ba. Allah, ni ba kira kalan ba. Ka zo ka yi min me? Ka yi min barna? Kamar yadda kirarin annabi barna, akwai kirari na halali, abubuwa dai masu yawa ne yan uwa. Dama muka samu da muke isar da sako, saboda na fi son wanda zai so mu ya so mu akan abin da muke yi. Wanda zai ja da baya daga nan ma zai ce to wannan ba zan kira shi maulidi na ba, to ni ka hutar da ni. Eh, ka hutar da ni. Yan uwa, ga lambar waya nan, 070 36 23 27 21. Aminu musulmi ne, masoyin manzo Allah, masoyin sahabban annabi, masoyin ahli baitu rasulullahi gaba ɗaya, sahabbai gaba ɗaya. Muna ƙauna da girmamawa ga matayen manzan Allah gaba ɗaya. Ko ba kwa ji? Ina ama yadda abin da Shehu ya karanta da ni ne. Mu masoya manzan Allah ne, masoya ahli baitu rasulullahi ne gaba ɗayansu. Sayyidina Aliyu, Sayyida Fadima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Hussein da duka ahli baitu rasulullahi. Sannan matayen manzan Allah tun daga Sayyida Khadija har ya zuwa Sayyida Aisha da sauran tun matayen manzan Allah iyayenmu ne. Muna ƙaunar su, babu wanda muke intikadi. Haka sahabban annabi tun daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu da duk sahabban manzan Allah kwata, mu muna ƙaunar su. Sannan al'umman musulmai an ɗora mu akan kada mu cutar da su, kar mu cutar da su, kar mu aibatar da su. Muna kan haka da kyakkyawan mu'amala. Wannan shine abin da aka ɗora mu akai, kuma ba ma intiƙadi ko mu zo mu dinga aibata kowa a nan, amma ba mu yadda a ake daka mana wawa ba.
Ba mu yadda a daka mana wawa ba, in daldal, in zalzal. Ai na faɗi wannan a karatun ga baya. In daldal, in zalzal. Hey, na faɗi lamba waya 070 36 23 27 21. Zawuyan mu gidauniya ce da ita. Daga duk inda kake, kana ganin ta yi ma, za ka bata gudunmawa ko harkar maulidi ko harkar wani abu, ko ka zo da kanka ko ka.